Faransa, inda kallo ya koma sama a filin jirgin birnin Paris na ƙasar ta Faransa, daidai lokacin da a rashin sani wai baƙo ya sha ruwan wanka, wasu ma'aikatan filin jirgin saman suka nemi su wulaƙanta shugaban ƙasar Burkina Faso, Ibrahim Traore.
He was Ibrahim Traore, the president of Burkina Faso.
Shugaban ƙasar ta Burkina Faso dai ya je Faransa ne shi kaɗai ziƙai, ko ɗan sanda babu, balantana soja ko kuma masu ɗaukar sa hoto, wato dai 'yan jarida.
No cameras. He didn't carry
Haka shi kaɗai kaɗin ɗai ya tafi filin jirgin saman na Paris zai hau jirgi domin ya koma birnin Wagadugu na ƙasar ta Burkina Faso. Can kuma an yi dandazo ana ta jiran ya sauka, inda aka jera gwanan motoci domin a kai shi gida.
He preferred to travel like this.
Babban abin da ya fi baiwa mutane mamaki shine yadda ko sanarwa a hukumance babu cewa shugaban ƙasar Burkina Faso zai je filin jirgin saman na Paris domin ya koma ƙasarsa, inda wasu suke ganin cewa ko dai ziyara ta sirri ce kai ƙasar ta Faransa da baya so kowa ya sani. An hango shugaban ƙasar ta Burkina Faso Ibrahim Traore sanye da ƙaramar riga, kai ka ce wani gama garin mutum ne zai je aikin gona. Shi yasa babu wanda ya damu da shi, balantana kuma a tanka masa.
No one noticed. No one cared.
Ko kuma a yi taka tsantsan cewa ga shugaban ƙasa nan fa yana tafiya a ƙasa. Tun a bakin ƙofar shiga filin jirgin saman aka fara turereniya da shugaban ƙasar ta Burkina Faso, inda ya yi wa mai gadi sallama da harshen Faransanci.
He greeted one of the airport workers in French.
Wato "Bonjour, ça va?"
Bonjour, ça va?
Daga nan sai ya tafi kai tsaye ya shiga cikin jirgi ba tare da ya tanka wa kowa ba ko kuma shi ma an tanka masa. A wani faifan bidiyo da aka nuna, an hango wata baturiya wacce ta kasance ɗaya daga cikin ma'aikatan jirgin sama na France Airline.
As he walked toward the Air France flight bound for Ouagadougou,
Ta shigo, tana shiga sai kawai ta ga wani baƙin mutum a zaune a gefe.
When she saw a dark-skinned man, just a black man in a hoodie.
Kuma ta san cewa duk yadda aka yi lalle wannan ɗan Afirka ne, kuma Afirkan zai je.
Ibrahim Traore sat quietly.
Ita kaɗai dai ta tsaya tana tambayar zuciyarta.
She looked again.
Gashi kuma babu kaya mai tsada a tare da shi, babu wata alama cewa shi ɗin wani mai arziki ne.
No sign of power.
Ko kuma muhimmin mutum ne. Sannan babu wani agogo mai tsada a hannunsa.
No expensive watch.
Amma a haka ya shigo jirgi mai tsada, a cewar wannan baturiya da ta tsaya kawai tana tambayar kanta da kanta. Duka fa ashe bata ma san cewa shugaban ƙasa ne a zaune ba. Wannan ma'aikaciyar jirgi da ta kasa haƙura sai ta matsa kusa da shi ta ce, "Don Allah ko zan iya ganin katin shaidarka na tafiya?"
May I see your boarding pass? Monsieur.
Sai shugaban ƙasar ta Burkina Faso ya ce, "Eh, babu komai, gashi." Sai ya miƙa mata. Ta duba sai ta ga lambar kujerarsa ita ce yake zaune a kanta.
The seat number was correct.
Sai matar nan ta yi murmushi ta ce, "Kana ji na ko?" Sai ce, "Eh." "To ka yi haƙuri, ka ba mu wannan kujera taka, za mu yi amfani da ita domin mu ɗaura wasu muhimman mutane abokan hulɗar mu."
Sir, I'm sorry, but we may need to move you to accommodate another passenger.
Idan kuma baka yarda ba, to za mu iya dawo maka da kuɗinka.
We will compensate you.
Sai ya miƙe tsaye ya kalle ta ya ce,
Ibrahim Traore raised an eyebrow. And why?
"Me yasa sai ni kaɗai za ki tasa daga cikin wannan kujera ko kuma ki nemi ki fitar da ni daga cikin jirgin?"
No reason.
Sai ta ce, "Babu wani dalili, kawai dai muna son mu samawa baƙinmu kujera ne," in ji ta. Sai ya ƙara tambayar ta, "Yanzu kenan baƙinku sun fi ni?"
A guest than me? Voice still calm.
Allah sarki, shugaban ƙasa mai haƙuri na Burkina Faso da kawaici da rashin girman kai, sai ya ci gaba da ba ta amsa. Sai dai kuma fa a cewar rahotanni, bayan shugaban ƙasar ta Burkina Faso ya tuna cewa shi fa soja ne kuma ana nema a zo masa da raini, sai ya kalli wannan mata a fusace, wato da ya ga tana neman ta raina shi a matsayinsa na soja, ba kuma wai lalle matsayinsa na shugaban ƙasa ba. Sai ya ce mata, "Ki yi haƙuri, babu inda za ni, kuma dole akan kujerata zan zauna."
I will remain in my seat. The tension
Da cacar baka ta kaure tsakaninsu har wasu daga cikin fasinjoji suka shiga tsakani. A ƙarshe kuma aka gano cewa wannan fa da ake ta neman a sauke daga kan jirgin ko kuma a sauya masa matsugunni, shugaban ƙasa ne kuma na Burkina Faso. To ko me yasa shugaban ƙasar ta Burkina Faso ya kwantar da kai har aka nemi a ci zarafinsa saboda rashin sani? Sannan menene ra'ayin 'yan Najeriya a kai, musamman ma ganin yadda shugabannin Najeriya yawancinsu suke ɗaukar ta da zafi a ɓangaren nuna iko da san a sani suna mulki, wai kwaɗo da rigar ruwa ko kuma kifi da kukan wanka? Ga wasu daga cikin ra'ayoyin 'yan Najeriya a ganawarsu da Abubakar Sabi'u Karkasara.
Ya kyauta wa kansa, saboda alamu ne na mulki na gaskiya da gaskiya, ba mulki da za a dinga yin barna ba. Wato duba da aka dinga ganin wasu shugaban ƙasashen suna yawo da mutum 1,000 da jirgi, a ɗauki kuɗin ƙasa ba a yi musu wani abu da kirki ba. A tafi da mutum 500 ƙasar waje, a je a kashe kuɗi babu gaira babu dalili. Wannan ai waya ba masa dai, kuma alhamdulillah tunda Allah ya sa suka gane, har shugaban ƙasa da suka ji kunya ma. To alhamdulillah, mun gode Allah, wannan abin ai ba masa ne. Da haka wannan muna jan hankali ga shugabanninmu mu ma na Najeriya su dinga dan kusanta wannan abu, duk da dai ƙasar mu da arziki, alhamdulillah, to amma a dinga dan taka tsantsan wajen kashe kuɗi, a banga abin da ya kamata. Gaskiya kuma wannan abin adalci ne ma dai gaba ɗaya, tunda har zai tafi shi kaɗai, ya tafi ƙasar shi kaɗai. A nan mu Najeriya za gani ciyaman ba zai tafi shi kaɗai ba wallahi. Ciyaman muna nan da 'yan majalisar mu masu rakiya, ga su nan, mutum sai ya sa kaya irin nasu ta yawo, in an ji a bahin ɗan wani abu na shan ruwa shikenan. A tunda gaskiya ko ai mutum zai je ko ina shi kaɗai.
Yana matsayi na shugaban ƙasa ya yi tafiya mai nisa har zuwa Faransa ba tare da wata zuga ko wata tawaga ko kuma wasu odilan odilan ko wani escort wanda suke nuna cewar wannan shugaban ƙasa ne, kana gano shi daga nesa, wanda har an yi yunƙurin cin mutuncin sa amma aka gano cewar shugaban ƙasa ne. Kaga wannan ya zama izina ga shugabannin Afirka baki ɗaya. In dai har da gaskiya da adalci, zai tabbatar da cewar ko ina kowane shugaban ƙasa, ko na Najeriya ko na wata ƙasar, zai iya zuwa ya gudanar da rayuwarsa a kowace ƙasar ba tare da tunanin ya yi wata zuga da za ta bashi kariya ko makamanci haka ba. Kuma hakan yana ƙara nuna cewa su ma Turawan yamma da Turawan gabas suna tsayawa suna nazari akan cewar tabbas fa shugabannin duniya da ake, musamman yankin mu Afirka, musamman ƙasa ta Najeriya, akwai shugabanni adalai wa'inda za a ga cewa adalcin su zai iya ba su dama su taka su je ko ina suke so ba tare da 'yan rakiya ko wani abu da yake nuna cewar wayannan shugabannin ƙasa ba ne ko makamancin haka.